Jama'a. Allah sai ce fasabbih, kayi tasbihi, bihamdi rabbika, haka nan ka wa Ubangiji ka godiya, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Hadisi ya tabbata, annabi yake cewa kalimatani khafifatani ala lisan, saqilatani fil mizan, habibatani lirrahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Annabi ce kalma guda biyu babu nauyi wajen faɗa a harshe, amma suna da nauyi a mizanin alheri, Allah kuma yana son su. Annabi ce wannan kalmomin su ne guda biyu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Shi yasa yawan karanta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim yana ƙara maka nauyi akan kwant ɗinka na lahira. Wani magabaci tun da ya wannan hadisin kullum sai ya yi ƙawa 100, subhanallahi wa bihamdihi, sai ya yi ƙawa 100 kawai sai ya maholki. Da ya maholki an tara masa lada daga nan iya ganinsa. Ya ce Allah na me wani aka ce na subhanallahi wa bihamdihi ne. Kaga wannan ya an nuna masa a mafarki fa'idar yawan karanta subhanallahi wa bihamdihi. Shi da nake ba da shawara, in dai kana azumi ka riƙa yawan karanta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Wannan kalmomi suna ƙara ma nauyin ka na mizani. Kai ba a azumi ko bayan azumi, kana sana'a, kana shago, kana wani abu a zaune, in ka samu dama ka karanta kuka wa ɗari ne, ka riƙa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Abin da zaka samu, malamai suka ce suna buɗe abubuwa guda uku. Na farko, wannan kalmomin suna nauyi a mizanin ka na alheri, suna cika kwant ɗinka, kwant banker na lahirar lada, suna cika shi tak da lada. Na biyu suka ce suna wa mutum buɗi na alheri. In dai alheri ya riƙa samun ka da damuwa ta kauce maka, in dai kana karanta subhanallah bihamdihi subhanallah azim, ka kare. Yasa wani malami da shi duk wata matsala shi ta duniya yana kauda ta ne da wannan kalmar guda biyu. Duk in ya shiga matsala ko kawai zai samu masallaci da ya raka'a biyu, kalli gabas, ya ta yadda sayar da ya ga matsalar ta warke zai daina. Haka yake amfani da wannan kalma ɗin. Na uku suka ce Allah yana son ka. Duk duniya ko ai kana neman horin jini. Malam, shine horin jinin Allah ya soka. Inda duk garin ku za a soka, Allah bai san ka, san banza ne. Allah ya soka shine. Yasa idan kana neman horin jini, masu cewa malam a ba mu addu'a horin jini, sai ce ka je ka da subhanallahi wa bihamdihi. Idan Allah ya soka, Allah zai kira mala'ika Jibril ya ce ina son wani, kai ma ka so shi. Mala'ika Jibril ya soka, me zai ga sauran mala'iku ku so wani, Allah ya so shi. Da ƙarshe annabi yake sai a sa son ka a bayan mutanen ƙasa. Kai ga kowa na son harka da kai, kowa na son hulɗa da kai. To wannan karanta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi abin yana kawo mutum horin jini a gurin Allah, kuma yana kawo mutum horin jini a wajen mutane. Dan a duk sanda Allah ya soka, to babu shakka Allah zai sa son ka ne a zukatan mutane. Za ga mutum yana son wani, ana dan yana wala ba sani ba, kawai son shi nake. Sai za ga akwai mutane da muke son su, mu taɓa ganin su ba, amma muna son su da alheri. Inda a ce malam wane za a mishi, za a tara mai jama'a, to wannan alama ta Allah ya so shi. Saboda haka ce fasabbi, kayi tasbihi cewa subhanallah, bihamdi rabbika, ka ce alhamdulillah, wastaghfir, kai istighfari. Yawan istighfari budi ne na arziki. Kadiba annabi Nuhu ta fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Abu ɗaya ya ce su yi, amma ta Allah zai masa abu huɗu. Yace idan kuna istighfari, Allah zai kawo muku ruwa, a samu arziki, a samu wake, a samu hatsi, a samu dawa, a samu shinkafa. Haka wa yumdidukum bi amwal, Allah zai wanzar da kuɗi ya riƙa yawo a hannunku. Kuɗi ya yawaita, dukiya ta yawaita. Bi amwalin wa banin, zai ba ku yara. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah ya sa muku gonaki da korami, gayan gwarka, su apple, su banana, duk Allah zai sa musu albarka ku samu. Su saboda haka ko a gida magidanci ya riƙe istighfari da hajiya, wallahi wannan gidan ba ta talauci ba. Shi yasa wani malami yake cewa ma faqara baitun astaghfirullah fihi, babu gidan da zai talauci inda yana istighfari a ciki. Daga ka gidanka yau ka shigo ba ko biye, gobe ba ko biye, to wallahi ka koma ka ce madam ke wallahi tashi yi istighfari ne ma in yara masu. Saboda wallahi wannan talauci in ya kama gidanka ba abin da zai kore shi istighfari. Duk abin da ka tara zai iya korewa. Yasa duk wanda ya gani yana da me ake ce mishi da komai ka samu kashi baka ajiyewa, rariyar hannu. To rariyar hannu maganin da istighfari. Wannan taba gaya mishi yake dariya daga ɓaci, wala ma na ga amfanin ta kuma. Nace mai istighfari maganin rariyar hannu ne. Duk mutumin da ya ga duk abin da ka samu yana lalata baka ajiye ko biye. Ga ka kana kasuwanci amma baka taba ajiye ko biye ba. Ga ka kana ta samun kuɗi, kina ta samun kuɗin.
Amma a ce wancan ina kuɗin ki, kiga kawai shiru ne. Malamai suka ce istighfari ne baki yi. Suka ce li annal istighfar kanzun min rahma war rahmati kanzun min bi'asal arziki. Suka ce istighfari wani taska ne na samun albarka ta arziki. Ka san kuɗi daban, albarka daban. To istighfari yana sawa alkuɗinka albarka. Shi yasa idan kana samun kuɗi, kana da rariyar hannu, duk abin da ka samu bai zama a hannunka. To wannan rariyar hannun kana iya maganta da istighfari. In dai kana yawan istighfari, zaka samu waraka akan ta. Allah ya taimake mu.